Mawaƙi ya ce Najeriya da Nijar abu guda ne. Duk abin da ya taɓa Nijar ya taɓa Najeriya.
Mu muna nan a nan a shirye, duk lokacin da aka ce mu motsa za mu tafi.
Babban jagoran shugaban ƙungiyar nan ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta Afirka baki ɗaya, Sheikh Abdullahi Bala Lau, ya aika sako ga ɗaukacin al'ummar Najeriya baki ɗaya da su sanya ƙasar Nijar addu'a bisa abin da ke wakana yaƙi tsakaninsu da wato ainihin ƙasar Najeriya wanda ake shirin farawa da ƙungiyar ECOWAS baki ɗaya. Sheikh Abdullahi Bala Lau ya bayyana cewa hakika yaƙar ƙasar Nijar tamkar yaƙar ƙasar Najeriya ne, domin kuwa Nijar da Najeriya tamkar abu ɗaya ne, domin kuwa makwabtan juna ne. Da aka babu wanda zai farin ciki da wannan yaƙi da ake yi sai wanda bai san inda kanshi ke ciwo ba. Lalle ko shakka babu Sheikh Abdullahi Bala Lau ya ci gaba da bayanai a cikin karatunsa da ya gabatar jiya a masallacinsu da ke can wato Utako ta wato a hedikwatar Izala Abuja, wanda ya gabatar da wani karatu da yake yi. A cikin wannan karatun ne ya sako wannan jawabi ko kuma ya matashiya da wannan jawabi domin janyo 'yan ƙasar Najeriya wajen ganin cewa lalle ya wajaba musanya 'yan ƙasar Nijar a addu'a. Da dama mutane ba sa goyon bayan hari da ake shirin kaiwa ƙasar Nijar ba don komai ba, to don ganin cewa ko shakka babu tamkar muna yakan junanmu ne, domin makwabta muke kusan ma dukkan wannan ɗaya. In kai ba Fulatani ne, su ma akwai Fulani a cikinsu, in kai Bahaushe ne, akwai Hausawa a cikinsu. Bari mu baku da cikakken jawabin Sheikh Abdullahi Bala Lau.
Hakkoki na masallata da hakkoki na sallah. Ina addu'a Allah subhanahu wa ta'ala shi ƙara ya mana jagora. Kafin mu ci gaba, ina so in jawo hankali in kuma nemi ‘yan uwa daga ko'ina a wannan ƙasa tamu da kuma nahiyar mu don mu yi addu'a ta musamman ga ‘yan uwanmu na ƙasar Nijar. Lura da abin da ya faru a ƙasarsu ko kuma yake faruwa. Mawaƙi ya ce Najeriya da Nijar abu guda ne. Duk abin da ya taɓa Nijar ya taɓa Najeriya. A duk lokacin da muka samu dama ko siyasar Najeriya ta taso, sai kaga 'yan Nijar sun damu da me ke faruwa a Najeriya. Mu ma idan ya taso a ƙasarsu sai mun damu da me ke faruwa a wurin. Kuma wannan abu da ke faruwa tsakanin shugaban ƙasa da aka cire da kuma sojoji, duk dai 'yan Nijar ne. To mu yi musu addu'a. Allah ya ba wa ƙasar zaman lafiya. Allah ya warware wannan matsala cikin wato kwanciyar hankali. Kuma ina kira da shugabanni na ECOWAS, shugabannin ƙasashen nan na wannan yanki namu da suka yi ɗamara na yaƙan waɗannan sojoji da suka karɓi mulki a Nijar. Muna jan hankalinsu, yaƙi ba shi ne hanyar mafita wurin warware irin wannan matsala. Duk inda kaga an yaƙi ko an yi tashin hankali, ba a yaƙin ake ƙarewa ba, ana komawa ne kan tebur a zauna a tattauna kuma a sulhu. Ballantana ma irin wannan ƙasa da mafi yawan su musulmai ne. Alƙur'ani ya ce wa sulhu khair, sulhu shine alkhairi. Ina fata shugabanni, musamman shugabanmu na Najeriya da sauran shugabanni na West Africa, za su yi amfani da damar da Allah ya ba su wurin sulhunta wannan al'amari a wannan ƙasa ta Nijar. Nijar tana girmama Najeriya da shugabanninta. Nijar tana girmama maluman Najeriya da al'ummar Najeriya. A nemo tsofin shugabannin ƙasa, a nemo maluma masu faɗa aji, a haɗa aje a zauna a tattauna a ga me ya kamata a sulhunta tsakanin al'umma. Duk lokacin da wani abu ya faru a Nijar, sai kaga jihohi da suke makwabtaka da wurin, abin ya yi tasiri ya shigo har wurin. Babu yadda za a yi a ce abu na faruwa a Nijar, sai ka ji mutanen Katsina, mutanen Sokoto, mutanen Jigawa, hatta mutanen Kano da sauran waɗannan makwabta, dole sai ka ga abin ya shafe su. Akwai alaƙoƙi kai tsaye. Idan wani abu na faruwa a Kamaru, Sai ka ga mutanen jihar Adamawa da sauran jihohi da suke makwabtaka da nan, sai an samu alaƙar da zai sa waɗansu daga Najeriya su sa baki abin da ke faruwa a can. Haka su ma inda za ka samu wani matsala a ƙasar Benin, sai ka ga makwabta irin Lagos da sauran wurare suna da alaƙoƙi irin nasu. So wayannan ƙasashe da suke kewaye da mu akwai buƙatar a yi taka tsantsan, ɗauki mataki yadda za a sulhunta su. Wannan zai taimaka wa zaman lafiyar wannan ƙasa kan tamu. Domin makwabta na da matsala, to matsalar Allah ya sauke, sai mun ɗauki matakin yadda za mu hana ta shigowa wurin ta hanyar yaya taimaka musu don su zauna lafiya. Allah ya zauna da mu da su lafiya baki ɗaya. Allah ya haɗa kansu ya zauna da ƙasar lafiya. Shugabancin Najeriya akwai alama ana ɗaukar matakai don samar da sabuwar gwamnati da ministoci. Shi ma shugaban ƙasa muna mishi addu'a, wanda ya zaɓo Allah ya sa ya zama alheri. Allah ya sa albarka mai yawa ciki, Allah shi mana jagora. To ƴan uwa, a kowane lokaci irin wannan lokaci dukkan masallatan mu na wannan ƙungiya a Najeriya da ma ko'ina masallatan Ahlus Sunna, akwai lokaci irin wannan na karantar da al'umma, a ƙara kusantar da su ga mahalicinsu, a nuna musu muhimmancin sanin addini da karantarsa da kuma yadda za a samu zamantakewa tsakanin al'umma. Ina addu'a irin wannan karantarwa da malaman suna suke a ko'ina, Allah ya ƙara sanya albarka, Allah shi taimaka, shi mana jagora.
Wannan shine ƙarshen jawabin Sheikh Abdullahi Bala Lau, shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, a inda ya kammala jawabinsa da buƙatar a yi addu'a ga ƙasar Nijar da kuma jawabin da ya kammala na ministocin da aka naɗa a Najeriya. So da dama mutane suna ganin cewa wannan yaƙi da zai afku tsakanin Nijar da Najeriya ko kuma Nijar da ƙungiyar ECOWAS baki ɗaya, ko shakka babu yaƙi ne kamar wanda ya dai afkawa arewacin Najeriya. Ko me yasa tukunna galibin mutane ba sa goyon bayan wannan yaƙin? Da farko, saboda kasantuwar cewa Nijar tana da alaƙa da arewa, saboda da zaran aiki ya afka wa Nijar, to ko shakka babu wasu jihohi daga cikin jihohin arewa za su ɗauki wato ainihin su mayaƙi saboda makwabtaka da suke da Nijar. Ko a Hausawa ko a karan Hausa ana cewa idan gidan makwabcinka ya kama da wuta, za ga cewa ko shakka babu wannan wutan na iya shafan gidan makwabci. Za ga cewa dan ba a sauri an kashe ba, wannan wutan zai iya afka ma sauran makwabta, amma idan ba a kashe to za sauran gidaje za su iya tsira. Da haka babu wanda zai murna da afko wannan yaƙi in ba wanda bai san inda kansa ke masa ciwo ba. Shi yasa da dama mutane suke ganin cewa bai dace ba a ƙaddamar da wannan hari zuwa ga 'yan ƙasar Nijar. A gefe guda kuma, sojan da aka wakilta domin jagorantar yaƙi a ƙasar Nijar ya yi wasu jawabai inda yake tabbatar da cewa jiran umarni suke a basu domin su afkawa ƙasar Nijar ɗin har sai sun kwato mulki a hannun.
Sojoji su ɗauki mulki bai kamata ba. Kowa yana son democracy. To abin da za mu ci gaba kenan, kuma yanda shi shugaban ƙasa ya magana, abin da za mu yi kenan. Mu muna nan a nan a shirye, duk lokacin da aka ce mu motsa za mu tafi, kuma mun tabbatar za mu samu nasara.
Kuma kun tabbatar za ku iya kare demokuraɗiyya a Nijar da sauran ƙasashen yammacin Afirka?
Ba za mu ba su kafan da za su shiga nan su zo su yi establish ko ta yaya ne. So kowa ya ɗauki mataki, shi shugaban ƙasa yana magana kuma da sauran shugaban ƙasa da ke gefe da ke kusa da mu, kowa na haɗa kai. Mun tabbatar waɗannan ba za su zo ba. Mun tabbatar da waɗannan su 'yan Nijar da suka ɗauki wannan abun, su ma za su ga cewa bai kamata abin da za su yi.
Wannan shine ƙarshen jawabin shugaban sojojin Najeriya bisa wannan umarni da yake jira domin ƙaddamar da yaƙi a ƙasar Nijar. Shin menene ra'ayinku ga wannan shiri da ake yi? Kamar yadda dai aka sha faɗa cewa babu wani ɗan arewacin Najeriya da ya kamata ya murna da faruwan haka, domin kuwa tamkar yaƙan arewacin Najeriya ne. A wasu ƙaulolin ma ana ganin cewa jinsin mu ɗaya, kuma al'adar mu ɗaya, kuma addinin mu ɗaya. Shin zai kyau mu goyi bayan a yaƙi 'yan uwanmu saboda wata mulki demokuraɗiyya? Wasu ma suna ganin cewa demokuraɗiyyar da ake faɗa ma a kanta, shin me ma ta haifar in ba ta'addanci a duniya ba? To don haka tunda har 'yan ƙasar Nijar suna da 'yanci, to me zai sa ba za a bar su yi 'yancin abin da suke so ba, su yi zaɓen su? A wasu ma ɓangarorin, jagororin Najeriya sun saka an yanke wutar da take tsakanin Nijar da Najeriya.
Wato wutar da Najeriya take ba mu Nijar yanzu haka an dakatar da su. Shin menene ra'ayinku game da wannan abin da ke wakana shirin wannan yaƙi da ake yi?